Assalamu alaikum masu bibiyar mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka. Tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. Ga kanun labaran. A labaran namu na yau za ku ji cewa dubban 'yan Isra'ila na zanga-zangar ƙyamar Firayim Minista Netanyahu a birnin Ƙudus, suna bayyana shi a matsayin mai kisan kai. Haka zalika za ku ji cewa Isra'ila ta ce an kashe 'yan sandanta uku a gaɓar yamma. Za ku ji cewa sojojin saman Najeriya sun kashe ɗan bindiga da yaransa biyar a Kaduna. Haka zalika 'yan sanda na neman ɗan Birtaniya ruwa a jallo kan yunƙurin kifar da gwamnatin Tinubu. Wata babban kotun tarayya a Abuja ta aika da wasu daga cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zangar tsananin rayuwa zuwa gidan yarin Kuje. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dubban 'yan Isra'ila ke zanga-zanga a wajen ofishin Firayim Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu a birnin Ƙudus, suna bayyana shi a matsayin mai kisan kai, bayan da sojojin Isra'ila suka gano gawarwakin mutum shida da aka yi garkuwa da su a kudancin Gaza. Sojojin sun ce Hamas ce ta kashe su. Ana kuma gudanar da wasu manyan zanga-zangar duk a faɗin Isra'ilar, yayin da babban ƙungiyar ƙwadago ta yi kira da a gudanar da yajin aikin gama gari a yau, a wani yunƙuri na tilastawa gwamnatin ƙasar na amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙungiyar Hamas. Hukumomin Isra'ila sun ce an kashe 'yan sandan ƙasar uku masu maza biyu mace guda, bayan an harbi motar da suke ciki a gaɓar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Yayin da yake jawabi a wurin da aka yi harbin, kwamishinan 'yan sandan ƙasar Daniel ya ce jami'an da aka harbe na aiki ne a gaɓar yamma da kogin Jordan. Biyu daga cikin jami'an sun mutu nan take a wurin da lamarin ya faru, yayin da gudan ya cika daga baya a asibiti. Wasu sassan gaɓar yamman da ke ƙarƙashin mamayar Isra'ila tun lokacin yaƙin Gabas ta Tsakiya, inda kuma a makon nan Isra'ila ta ƙaddamar da hare-haren, lamarin da ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran dakatar da kai hare-hare. Rundunar Sojojin Saman Najeriya ta tabbatar da cewa ta kashe wani ƙasurgumin ɗan bindiga Mustapha Abdullahi da wasu yaransa guda biyar a ƙaramar hukumar Kaduna. Daraktan watsa labarai da hulɗa da jama'a na rundunar Edward Gabkwet ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Mr. Gabkwet ya ce an tura sojojin ne bayan samun bayanan sirri a ranar 31 ga watan Agus cewa ɗan bindigar tare da yaransa sun tunkari dajin Sabon Gida da ke kan hanyar Sabon Birni, inda ake tunanin sun nufa da zummar garkuwa da mutane ko cutar da wasu ko kashewa. A cewarsa, ganin sojojin ke da wuya sai 'yan bindigar suka buɗe wuta, wanda hakan ya sa sojojin suka mayar da martani har suka ci ƙarfinsu. Sojojin sun samu nasarar kashe jagororin 'yan bindigar da yaransa, inda aka ƙwato bindigogi ƙirar gida da alburusai da wayoyi da layukan waya da sauransu. Muna ci gaba da ƙoƙarin ganin mun fatattaki 'yan bindigan daga yankin Igabi da Birnin Gwari baki ɗaya. An kuma yaba wa ƙoƙarin sojojin tare da kira a gare su da ƙara ƙaimi wajen aikin da suke yi kare rayuka da dukiyar al'umma, in ji shi. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ayyana neman wani ɗan Birtaniya da wani ɗan Najeriya mai suna Lucky Obiyan bisa zargin su da yunƙurin kifar da gwamnatin ƙasar. 'Yan sandan sun zargi ɗan Birtaniyan da haɗa kan wasu mutane domin ƙulla yadda za a kifar da gwamnatin sannan a jefa ƙasar a cikin ruɗani. Da yake zantawa da manema labarai a Abuja, kakakin rundunar ya ce ɗan Birtaniyan ya kama haya a ginin da ake kira Labour House da ke Abuja, sannan ya buɗe makaranta domin ɓatar da kama. Bayan bin diddigi da tattara wasu bayanan sirri tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro, mun kama mutum tara waɗanda suke samun tallafin kuɗaɗe daga ƙasashen waje domin jawo ruɗani a ƙasar.
Binciken farko ya nuna cewa sun ɗauki nauyin zanga-zangar sun kuma yaɗa labaran ƙarya. Wata babban kotun tarayya a Abuja ta aika da wasu daga cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zangar tsananin rayuwa zuwa gidan yarin Kuje, bayan sun ƙi amsa tuhumar laifin cin amanar ƙasa. Jaridar Punch ta rawaito cewa Mai Shari'a Emeka ce ta bayar da umarnin ajiye su har zuwa lokacin da za a saurari shari'ar dangane da bayar da belinsu a ranar 11 ga watan Satumba. Mutanen da ake tuhumar dai sun musanta dukkanin laifuffukan da gwamnatin tarayyar Najeriya ke tuhumar su da aikatawa guda shida da suka jiɓanci ta'addanci. Duka a nan muka kawo ƙarshen rahotannin. Ku ci gaba da bibiyar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.